Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Hauwa'u Mustapha Wakil.
Yar wace jam'iyya?
Ni 'yar jam'iyyar PDP ne. Kuma mai ƙungiya zaman kanta na Komai Lokaci Ne Multipurpose Society.
Kasantuwar ki halattacciyar 'yar jam'iyyar PDP mai adawa, za mu so mu ji kawo yanzu wani hali jam'iyyar PDP ke ciki.
Ka sa na ɗan yi dariya. To, muna ta ji dai wasu wanda dai ba 'yan jam'iyyar ba, ba abin da ba sa cewa. Amma abin da muka sani abu guda ɗaya ne, don aka yi haƙuri lokaci zai zo. Na ji mutane cewa ana cece kuce a jam'iyyar, wannan na so, wannan na so. Ba zancen wannan na so, wannan na so ba ne. Mu kanmu waɗanda muke yaran jam'iyya, mu kanmu muna so ne a tantance mana wanda za a tantance mana, don saboda kan mu samu matsalan da wannan gwamnatin wanda take ciki. Shi yasa muke so mu daman ba matsala muke da shi ba, kuma ba ma son a samu matsala. Muna son ya kasance a zaɓi mana wanda kowa da kowa daga sama har ƙasa za su yadda da su kuma za su amince da su, kuma wanda masu gaskiya ne da riƙon amana.
Misali, a nan jihar Kaduna akwai turka-turka a cikin jam'iyyar ta PDP, musamman batun shugabanci. Ko me zaki ce dangane da wannan?
To, ai magana shi shugabanci da kace, dama shi shugabanci ya gaji haka wani lokacin. Amma kuma hakan ba shi yake nufin akan cewa wai akwai matsala ba ne. Idan aka yi haƙuri kamar yadda na faɗa a baya, komai za a gan shi kuma za a gan shi a zahiri, ba maganan ƙarya a ciki, kuma za a tantance wanda ya kamata a tantance. Ai dama ko cikin gidanka ne wani sa'in ma ko harce da haƙori ai ana samun matsala. Balantana harka na jam'iyya.
Na. Wasu na ganin cewa a nan jihar Kaduna kun kasa ma yin yadda za ku yi ma gwamnatin nan adawa, ko da ta tsaftataccen adawa ne, kun koma faɗa a cikin gida. Hakan na nufin cewa kun gamsu da aikin da gwamnatin ke yi ne?
To, wannan ba mu ne za mu faɗa ba. Waɗanda ake leading ɗinsu da waɗanda suka jefa ƙuri'a su ne ya kamata su ba da wannan amsan, ba mu ba. Saboda mu a yanzu idan muka ce wani abu, za a ce muna adawa ne da gwamnatin, na ɗaya kenan. Na biyu kuma batun maganan abin da gwamnatin nan take yi, ko kuma mu a ganin mu ta dace ba ta dace ba, still mutane za a ƙara tambaya. Saboda idan ma suna jin jiki sun sani, in ma ba sa jin jiki sun sani. In sun zaɓa abin da ya kamata ne sun sani, in kuma sun zaɓa tumun dare ne sun sani. Mu kuma abin da ya sa kaga ba ma shiga lamarin wannan gwamnatin da ta shigo, to asalin mu daman ba mu da hassada kuma ba mu da adawa. Na haka mulki mun san Allah ne bai bamu ba, kuma lokaci ne, amma kafin su su yi ai mu mun yi. Kuma ya kamata mutane ne za su bambance mulkinmu da muka gama da nasu. Dan an san ko a menene zan ce, duk da ni ba Bahaushiya bane, ko a me aka ce dai an san tazaranmu da nasu yana da yawa, ba ma kaɗan ba.
Wani irin ɗamara kuka ɗaura domin ƙwace wannan mulkin a hannun jam'iyyar da take a halin yanzu?
Wani ɗamara ko muka ɗauka? Ai mutane za su ɗau ɗamara, masu jefa ƙuri'a. Idan gwamnatin nan sun gamsu da ita, ta masa abin da ya kamata, sun sani. A nan ne za a tantance. Idan ma ba su mata ba sun sani, a nan ne za a tantance.
So ana ganin cewa jam'iyyar PDP rikicin cikin gida zai iya kawo rarrabuwan kai daidai lokacin da za a yi babban zaɓen shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar na a matakin tarayya. Domin batu na takarar shugaban ƙasa zai shigo lamarin. Ko a matsayinku na magoya bayan wannan jam'iyya, ya kuke hangen wannan al'amari?
To, masu hangowa dai su suna hangowa, amma a ni kuma a nawa ra'ayina, ni da na kasance ni 'yar jam'iyyar PDP ne, ban ga alamar haka za ta faru ba. Kawai dai ko cece kuce ne na mutane kawai da ake faɗa. Amma insha Allah hakan da suke son ya faru ba zai faru hakan ba, kamar yadda aka yi na 2019 aka ba da supporting aka ga ba a sami yadda ake so ba, to wannan in ma insha Allah. Tun da gaskiya siyasan wannan na 2023 gaskiya zai ba mutane mamaki fiye ma da tunanin yadda ake. To na ga ma an fara cewa PDP dawo dawo. Ai ma ba a fara dawo dawo ba sai kusan ƙarshen tenuwa yayi.
Ana ganin ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar ku ta PDP ana shinshinan shi ko kuma yana shinshinan jam'iyyar da Ke mulki, wato tsohon shugaba Goodluck Jonathan. Ya gaskiyan wannan lamari yake?
To, ban fahimci tambayar ka ba.
Kamar ana hasashen cewa jam'iyyar APC tana hararan ya zo ya tsaya mata takarar shugaban ƙasa.
To, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayan da kai, tun da ka faɗa wannan tambayan ka so samu inda yake min ƙaiƙayi. Kaga ko idan har mulkin mu a baya shi bai yi abin da ya kamata ba, bai cancanta ba, kaga ko ai a yanzu da yake yanzu duk su a kansu a wannan mulkin da ake ciki na wannan jam'iyyar, kaga yanzu kenan sun tabbatar akan cewa ba su da jajirtacce wanda zai tsaya musu, suke ganin zai kada mu in 2023 Allah ya kai mu lafiya. Shi yasa har suke ganin shi ya cancanta. To ai alhamdulillah, tunda dai sun san shi bai taɓa wani jam'iyya ba, a jam'iyyar PDP yake, kuma mu mun san akan cewa in dai ba wani ikon Allah ba, duk wani tarban da za su mai su ce ya zo, to ko da ya je gare su, to su tabbatar akan cewa fa daga fa PDP ne fa ya fito. To kaga ko idan har mulkin mu bu mu yi yanda ya kamata ba, ai kaga ko ba mai neman shi, balantana har aje ana mai biko.
Jam'iyyar PDP, kuna da abin da za ku nuna ma 'yan Najeriya cewa har ku janyo hankalinsu su sake zaɓen ku a shekarar 2023?
Ai ba sai mun janyo su ba fa, jiki magayi ne. Kowa ya san gwamnatin nan yadda ake ciki da yanayin alkawari da aka dinga mutane, ba ma kamar ma talaka. Talaka dai ya fito ya sa ƙuri'a da rana da dare da tsakar dare, an tsaya an sa ƙuri'a, kuma an yi alkawari ma talaka wanda ni yanzu in na faɗa kalma guda ɗaya za a iya cewa ko adawa ne, amma shi talaka idan ya saurare ni ya ji ni, ya san irin alkawarin da aka yi. To a cikin su wanne ne guda ɗaya da aka cika musu?
Wato ku ne ba ku gani a ƙasa ba kenan kawai yanzu.
A gaskiya har ga Allah ba mu gani ba, tunda ka gani lokacin mulkin mu da yanzu, duk da mun san abubuwa ya canza, amma a lokacin mulkin mu na ɗaya, lokacin mulkin mu dai abinci alhamdulillah. Lokacin mulkin mu duk wani abu da zamu yi ko ofa ko me zamu ba da, mu ba ma saidawa. Amma wannan gwamnatin ya kasance ma abin da za a tallafa ma talaka ko na aiki ne, a ce yau yaron talaka ya yi karatu sai an ce ya siya. To ai kaga alhamdulillah, mun ko aje tarihin da ina ganin ba wata mulkin da za ta ƙara aje shi kamar yadda muka aje.
Bace ganin waɗannan matsaloli ba Najeriya kaɗai ke fuskanta ba, musamman batun tattalin arziki da kika yi da sauransu. Annobar corona na ɗaya daga cikin abin da ta kawo matsalar.
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗan maka a baya, ai na ce maka mun san da yanayi, amma duk da yanayin ya kamata a ce dai Najeriya tana da arziki, arzikin da mutum ba zai iya tunaninta ba ko ya faɗe ta ba. Na ɗaya kuma akwai ƙasashen da suka tallafa ma 'yan Najeriya. To amma duk tallafin da ake cewa ana ma talaka, wani talaka ne zai fito yau ya zo ya ce ya ga abu kaza ko an kira shi an bashi wannan tallafin? Ko da an ce za a ba da, to akwai waɗanda suke dannewa saboda su sun hau siyasan ne, ba wai sun hau saboda su ma talakan ba. Kamar yadda suka ɗau alkawari, sun hau ne kawai saboda ma kansu. To amma mu jam'iyyar mu a PDP, kowa ya sani, in dai jam'iyyar PDP tana mulki, mutum zai faɗa a da akwai wanda suke yin abinci sau uku a rana, amma wannan jam'iyyar ya sa sau biyu, masu biyu sau ɗaya, masu ɗayan ma da ƙyar ake yi. To ai mu sai dai mu ce alhamdulillah, tunda yanzu har ana ce mana dawo dawo, ai sai dai mu gode ma Allah.
To batun ɗan takarar shugaban ƙasa, wa kuke hasashen tsayarwa jam'iyyar PDP?
Alhamdulillah. To a nawa kuma a yawancin mutane wanda muke gani, wanda yake da kishi, ga taimako, ga ba girman kai, ga sanin ya kamata, ya ɗau talaka da shi duk ɗaya ne, mutum ne kuma mai kasuwanci, mai kuma kishin ya ga ya za a yi 'yan Najeriya wannan talaka ko mun yaya. An san dai ba dole gaba ɗaya 100 ba ne zai musu, amma ya kasance cikin kashi 70 ko 80 sun samu abin da suke so, masu aikin hannu su samu, waɗanda ba su da suke da takardu a ƙasa ba aiki su samu. Babu kaman baban Wazirin Adamawa, shine Abubakar Atiku Abubakar. Shine muke ganin insha Allahu idan manyanmu suka zauna suka tantance, muna ganin, ba ma muna ganin ba, insha Allah shine za a tsaye mana. To in aka tsaye mana da shi, to ina ga ma primary election ma ba wanda zai ce zai takara da shi, balantana ya tsaya.
Bace ganin irin waɗannan maganganun yanzu ba za su kawo rarrabuwan kai a jam'iyyar ba?
Ba wani rabuwan kai, ai su manyan nan da kake ganin sun san abin da suke yi. Kamar yadda ni yanzu nake faɗan wannan maganar da duka ga na faɗa, ba maganar na faɗe shi wanda ba haka ba ne ko kuma ba zai zama haka ba ne. Shi yasa kaga nake faɗan wannan kalmar magana.
To za mu iya cewa a ƙarshe akwai waɗansu jigajigan 'Ya'yan jam'iyyar PDP, musamman waɗansu sun riƙe waɗansu mukamai a gwamnatin ku na baya, a sunayensu ya fito cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC za ta bincike su a wannan shekarar, ciki har da irin su tsohon mai magana da yawun jam'iyyar PDP Olisa Metuh da kuma gwamnan jihar Kaduna, da irin su Murtala Nyako, tsohon gwamnan jihar Kaduna kenan, Mukhtar Ramalan Yero. Ya kike ganin irin waɗannan jigajigan jam'iyya waɗanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa za ta bincike su?
To alhamdulillah, ai sun makara a gani na, har ka sa na yi dariya. Abin da yasa na ce sun makara, ai tun da safe ake kama fara. Su da kansu da suke gwamnatin su fara bincikan kansu da lokacin da aka ba su mulki, da abin da suka tanada suka aje, da abin da suka zo suka isar, da irin abubuwan da suka saida, sai su yi lissafi, su zauna su yi tunanin zuwa yanzu me suka amfana ma talaka, kuma ina kuɗin, kuma ina kuɗin ya je. Idan suka fara bincike a kansu da kan 'ya'yansu, waɗanda a wasu gwamnatin yanzu 'ya'yansu suna ɗaya ko na biyu a cikin masu kuɗi, sana'ar me suke, aiki me suke yi? To kaga suka fara bincikan kansu, kafin nan sai su bincike waɗannan wanda za su bincika. Ni a nawa kenan.
To menene fatanki ga 'yan Najeriya, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar PDP, duba da ana tunkaran shekarun kaɗan, lokaci kaɗan nan na zaɓe?
To ai mu kullum fatan mu shine Allah Ubangiji ya cika mana burinmu. Kuma ko wannan zaɓen da aka gama mu samu ba, Allah ne bai kaddara ba. Amma in za a bi digi-digi, a bi gaskiya, ai an san wanda ya samu zaɓe a shugaban ƙasa na 2019.
Kina nufin an yi muku maguɗi ne?
To ko da an yi dai, ai mun bar komai, kuma komai ma yanzu ma ai talaka ma ba sai ka gaya mai an yi ba an yi ba, shi kanshi ya san gaskiya. Kuma abin da zan iya cewa shine ina gaya ma 'yan jam'iyya na, duk wanda da tsakanin da ƙarami da babba da manyan namu wanda muke jam'iyyar PDP, wannan dai gaskiyan da muka saba yi da amana da gaskiya da tallafa ma talakan nan dai mu ci gaba. Mu ci gaba da shi, kuma insha Allah yanda ake so a ji kanmu, insha Allah ba za a ji kanmu ba. Kuma za a yi siyasa kamar yadda muka yi 2019 aka ji daɗi. To insha Allah wannan karan ma da izinin Ubangiji kamar ma mun ansa mulkin, insha Allah muna da rai.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.